Akwai mai diabetes, mai ciwon shuga, mai hawan jini, ko wanda teɓa ta masa yawa. To wannan training ɗin zai taimaka masa matuƙa da gaske idan ya yi shi. A'a, ko kuma kana jin 'yar kasala haka a jikinka, in Allah ya so ya yarda kai wannan motsin da za mu yi zai taimaka ma. A'a, ko kuma wanda ƙibar ta yi yawa yana so ya fara motsa jiki, wannan idan ya yi shi a hankali inda ba zai matsa kansa ba, to za ka ga an samu. Ko nauyi ne, irin nauyin nan ya yi yawa kana so ka zazzage, to in kai wannan abin insha Allahu ta'ala za a samu. Za mu ɗan saki hannunmu haka, ko ina a jikinka ka ɗan saki, kar ka riƙe jikin. Yau Hajiya na ga kin shirya, tun daman ga teɓar kin yi, kar ki riƙe jikin ƙanƙam, sakin jikin ake hannayen, sai mu yi shi. Bismillah. Ɗaya, biyu. Hajiya ki ringa ƙoƙari ƙafafuwan naki suna ɗan rabuwa da ƙasa kaɗan. Na ga dai gashi dai kina da ƙiba. Yawwa, to mu je. Yawwa, na ga kakata ma tana yi a hankali. Yawwa, mu je. Saboda shi shuga yana da matsala matuƙa da gaske. Yawanci duk maganin da za ka sha musamman na bature ana buƙatar ka ringa motsa jiki. In dai za ka ringa motsa jiki, to insha Allahu za ka ga maganin yana aiki. Za mu fara ƙirga. A ki yi haƙuri. Ga shi nan mun fara ƙirga. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Masha Allahu. Ɗan huta. Za ki ji ƙafafuwan suna ɗan dir haka, babu matsala. Hatta kai mai cin abinci, irin masu cin abinci su kwanta ɗin nan, dare ya yi. Tun dai za ka yi wannan training ɗin ka ɗan ci abinci, to kai wannan motsa jikin insha Allahu za ka samu abin da ake so. Amma idan ka zo cin abinci ba a buƙatar ka cika cikinka tab da abinci, matsala ne. Amma babu ma wani abinci da ya fi kowanne muhimmanci kamar cin 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki, musamman dare ya yi. Amma dare ya yi a lodi nama, a lodi nama sosai, kaji, zabbi, tsire, balangu. Ba kasafai ake so a ci da daddare ba. Da safe da ɗan rana sun fi muhimmanci. Amma cin 'ya'yan itatuwa da daddare, wallahi yana taimaka mana sosai, musamman magidanta, in dai za su ringa shan kankana da ɓawon nan nata, to za a samu fa'ida sosai. To za mu ƙara yi, musamman masu ciwon shuga. Ina ba ku shawara, kada ka zauna ka ce ba za ka ringa motsa jiki ba. Ko da gado, akwai gado na shuga, to babu abin da ya dace ka yi ka ringa motsa jiki. Wannan kuma zai taimaka ma. Mu je karo na biyu, Hajiya. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Masha Allahu, 10. To yayin da kuke wannan, wani zai ji haki ya yi yawa, to sai ya ɗan dakata kaɗan. Wani kuma idan ya ji zuciyar tana zafi ana sukarta, to kada ka motsa, ɗan dakata ka huta. Idan ka ƙara yi ka ji zuciyar suka ta yawa, ba a buƙatar a motsa jiki, sai a haƙura. Kash, ga lokaci yana hararan mu. Ku yi haƙuri ki biyo wannan tasha mai albarka African TV. In Allah da za mu ɗora muku a kai. A madadin ni sunana Coach Munzali Ali Sadiq Ƙofar Mata.